Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, da fatan kowa ya wuni cikin ƙoshin lafiya. To ya Juma'a kuma ya kuke a harkoki ya yau, ya lamura kuma ya kutan naku da dama ko? To a yau za mu nuna muku wani application ne mai matuƙar amfani wanda zai ke iya rage ma nauyin bidiyon ka idan kana son ka tura mutum a WhatsApp. So tari mutum yana son ya tura bidiyo a WhatsApp, nauyi ya yi mata yawa, ba yadda za a yi ta turu ko ta fita saboda nauyinta ba zai bari ta fita da kyau ba. To ga application ɗin nan za mu nuna muku, ga sunan shi nan Compressor Video. Kun gan shi nan wanda muka yi tsayi muka kewaye muku. To masha Allah, wannan tsawon da kake gani idan ka shiga Google Play Store shine za ka yi downloading ɗin shi. Idan ka yi downloading ɗin shi sai ka ga abu ka yi ƙoƙari, sai ka yi ƙoƙari ka ga wannan wurin. Za ka zo sai ka ɗauko bidiyon da kake so ka rage ma nauyi. Kun ga wannan MB 20 ne, MB 20 ne. To idan muna son mu rage mata nauyi, za mu shiga haka kan bidiyon za ka dawo kenan. Ga nan wurin da ka ga an rubuta Compressor le video. To nan wurin da ka danna shi haka sai ka zo ka gani gashi nan wurin wajen rage nauyin bidiyon ta rage nauyi, ka gani sai wanda kake so. Sai ka zaɓi lamba 9 ɗin nan wanda dai kake so ka rage. Gashi nan wurin yana research. To masha Allahu, yanzu ga nan kuna gani yana downloading. Ku bari ta ida downloading sai ku ga yadda abin yake insha Allah. A yi ƙoƙari da Allah 'yan uwa, idan an kalli bidiyon mu a yi mana subscribe da like. Ku yi mana sharing idan bidiyon mu ta burge ku domin mu ƙara samun ƙarfin gwiwar da za mu yi muku wani sabon bidiyo mai amfani insha Allah. Allah ba ku ikon kallo har ƙarshe. Gashi nan dai yana downloading, yana downloading, gashi nan yana downloading. Sai ku yi haƙuri kaɗan ya ida downloading ku ga yadda abin yake insha Allah. Muna roƙon ku idan kun kalli bidiyon nan har ƙarshe ku yi mana liking da subscribe saboda shi ke ba mu ƙarfin gwiwa sake yi muku wani bidiyoyi. Ko mutum ne ya kasa kaya yana talla, kun ga idan bai samu wanda suka taya ba, ba zai ji daɗi ba kuma zai bar kasuwancin nasa. Mu kuma muna yi ne don ku ƙaru, shi yasa muke yi muku wannan bidiyoyi. Harka ta wannan na'urar zamani ba kowa bane ya san wani abu, dole sai ana tunatarwa. To masha Allah, gashi nan dai ya kusa idawa. Sai ku yi haƙuri ya ida ku ga yadda al'amuran suke. Saboda komi sai ana kallo za a ƙara ilimi. Kun ga yanzu gashi nan wurin ya ida. In kana son ka tura wa mutum a WhatsApp, in kana son ka tura wa mutum ta WhatsApp wannan bidiyon da kake gani da ka rage ma nauyi, nan za ka danna wannan wurin inda na kewaye zai kai ka zuwa WhatsApp ɗinka sai ka tura wa mutum insha Allah. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mun bar ku lafiya.